Abin da wasu suke yi na ganin cewan kaman abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya bai shafe su ba, wannan alama ce ta wato matuƙar lalacewa a cikin addini. Ɗan adam ya kai wannan matsayin har baya ganin bambancin sahayina da ‘'yan uwan shi ma'abuta la ilaha illallah, baya ganin bambancin Zionists da ‘'yan uwan shi ma'abuta la ilaha illallah, bai ma ganin su ‘yan uwa, domin ya riga ya kore su daga addini da shubuhat. An sana'anta shubuhohi, an kora mutane da su daga addini. Dan dama dan ai wannan shi yasa kullum muke magana akan hadarin takfiri, fitinar takfir. Ko shehin mu, Allah ya kara masa yarda, ya rubuta tun shekara 40 da wani abu cewa at-takfir, kafirta musulmi, ita ce fitina mafi girma da take barazana ga aminci da zaman lafiya a ƙasanmu, haka kuma a dukkan ƙasashen duniya. Ba ƙaramin haɗari ba ne ka fitar da musulmi daga musulunci, dan wannan mutumin bai isa zuwa ga wannan matsayin. Wata mutanen nan da yanzu suke ganin cewa da Iran da Israel abu ɗaya ne ba, ba su kai zuwa ga wannan matsayin sai da suka fitar da Iran daga musulunci, aljumhuriyyar islamiyya, saboda saɓani ma'abuta la ilaha illallah, saboda saɓani da muke da shi, wanda yake kuma saɓani ne, wato magana ce mai tsawo. Malamai magabata akwai irin wannan shurudat ɗin a cikin maganganu, a riƙa cewa wanda ya kaza kafiri ne, wanda ya kaza kafiri ne, amma kullum muna faɗi, kullum muna faɗi, wannan ba ya da alaƙa da takfirul mu'ayyan, kuma mubalaga ce, mubalaga ce, kalma ce galiban ana itlaqin ta a babin mubalaga ne. Akwai inda malamai suke mu'amala da irin waɗannan kalmomin in an faɗe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, kuma in ya faɗa da yadda malamai suke mu'amala da lafazin in ya zo a hadisi, ko a bayina an wayi gari da wanda ya imani da ni da wanda ya kafirce min, ko wanda ya ce an mana ruwa da tauraro kala kaza da kaza, wannan ya kafirce mun, ya yi imani da tauraro. Ba wani malamin da ya ce dan astronomist ya ce dalilin a tauraro kaza da kaza aka yi ruwa shikenan ya fita musulunci ya jaddada imani. Ko akwai wanda ya ce haka? Illa kawai dai babban laifi ne, ana so a zama ana da imani da cewa ba mai yi in ba Allah ba subhanahu wataala, amma ba ana nufin kafirci ne da yake fitarwa daga milla ba. Waɗannan abubuwan, ‘yan uwa, wallahi suna da, muna ganin su kaman ƙanana, da yake dai dama abubuwa ne da sun riga sun shigo har cikin mu. Da haka a taƙaice, don Allah mu taya waɗannan ‘yan uwa namu addu'a, Allah subhanahu wataala ya taimake su.